بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan jarrabawa da ɗan uwa Malam Ahmad Suleiman ya samu ta wajen tsawon kwana 12, tare da addu'o'i da mai da al'amura zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da muka yi, Allah ta'ala ya sa masa mafita. Kuma muna godiya ga al'ummar musulmi da suka taya mu addu'o'i. Sannan wannan jarrabawa da ya samu, Allah ya sa ta a cikin mizanin aikinsa mai kyau, Allah kuma ya daga darajarsa da ita duniya da lahira. Muna so mu janyo hankalin mutane sakamakon jita-jita da take ta yawo, musamman a social media. Muna jan hankalin musulmi, abin da ya shafi harkar social media nan, su ji tsoron Allah. Akwai lokacin da duk abin da mutum ya rubuta ko ya sharing, Allah sai ya tsaye da shi ya tambaye shi. Duk abin da baka da ilimi akan shi, baka san shi ba, Allah ya ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Kar ka bibi abin da baka sani ba, domin inna sam'a, ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da zuciya abin da ta kudurce, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkan waɗannan ababan tambaya ne sanda dan adam ya tsaya gaban Allah. Idan muka kalli harkar social media yanzu, yadda musulmi suke ta'amuli da ita, kamar kai ka ce abin da suke rubutawa ko suke yadawa, Allah ba zai tsaye da su akan shi bai musu hisabi. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Akwai Qur'ani a gaban mu da ya ba mu ka'ida tuntuni cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Idan wani ya zo da labarin da zai tashi hankalin mutane, Allah ya ce a binciki ya abin yake. Wannan yasa Allah ya ce: "Wa idza ja'ahum amrun min al-amni", idan wani al'amari ya zo wa mutane na tsoro, awul khawfi, na tsoro ko aminci, a za'ubi kawai sai su ɗauka sai su ta yaɗawa. Sai Allah ya ce: "Walau radduhu ila rasuli", da sun mayar da abin zuwa ga Annabi Muhammad sanda yake da idan matsala ta faru, wa ila ulil amri minhum, ko zuwa ga shugabanninsu, to la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da wa'inda suka san abin da sun masa bayanin ya abu yake. Ni da nake magana ina ɗaya daga cikin wanda nake magana da 'ya'yan shi da matan shi wajen tuntuɓar wannan matsalar tun da ta faru har zuwa lokacin da wannan matsalar Allah ya kawo ta. Amma bin mamaki, sai kaga wani wanda bai san yadda matsalar ta fara ba har ta kawo ƙarshe, kaga wannan ya rubuta ya ce sako malam yana da alaƙa da shugaban ƙasa, kamar ana so a nuna wa duniya cewa saboda yana da gata ne shi yasa gwamnati ta ɗauki mataki, raguwar mutane da ba su da gata shi yasa gwamnati ba ta ɗauki mataki ba. To masu wa'annan rubuce-rubucen su ji tsoron Allah, ba su san komai ba a kai, sannan kuma suna yaɗa ƙarere. Da haka duk wani labari da wani zai gani wanda wani zai rubuta a social media ya ce sakin malam yana da alaƙa da wani, to wannan ku ƙaryata shi, ƙarya yake, dan bai san komai ba tun daga farkon matsalar har zuwa ƙarshen ta. Babban abin da ya fi damun mu, tunda Allah madaukakin sarki ya ƙaddara masa fitowa, da mu fitowar ita ce ta ainihin wato fi damun mu. Da haka muna kira zuwa ga dukkan wani rubuce-rubuce da za ku ga wasu na yi a social media wajen alakanta abin da wani fitowarsa ko wasu, da ku watsi da wannan abu. Wannan abu ba gaskiya ba ne, ba su san shi ba, ba abin da suka sani akan matsalar nan, ba su da alaƙa da ita. Saboda haka muna gode ma Allah akan addu'o'in da 'yan uwa musulmi suka taya mu da shi. Wannan shine jan hankalin da nake. Sannan al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah akan abin da ya shafi mu'amalar mu da wa'annan social media din. Duk abin da ka rubuta ko ka yada, akwai ran da Allah zai tsayar da kai. In baka da tabbas akan abu haka yake, kakka yada. Sannan in baka da tabbas akan abu haka yake, kakka rubuta, domin duk abin da mutum ya akwai ran da Allah madaukakin sarki zai tsayar da shi ya masa tambaya. Wannan shine jan hankali da muke zuwa ga 'yan uwanmu musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.